Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Turanci cikin sauƙi, darasi na shida. A yau da izinin Allah za mu koyi sauti guda ɗaya, sannan za mu haɗa kalmomi, wato za mu yi blending kamar kalmomi guda 13, sannan za mu yi sentences, wato jimloli kenan, za mu yi kamar guda 13 insha Allah. Da farko dai bari mu ɗan yi waiwaye, mu duba abubuwan da muka koya a baya. A saututtukan da muka riga muka koya a baya, na farko akwai S, na biyu A, na uku T, na huɗu E, na biyar P, na shida N, na bakwai K. S, A, T, E, P, N, K. To, abin da muke ɗauke da shi yau, sautin da muke ɗauke da shi a yau shine E. E. Sunan wannan letter da ana kiran shi letter E, amma sautin da yake amfani da shi wurin karatu shine E. Bari mu ɗan yi blending. Na farko S, E, T, S, E, T, set, set. Idan aka ce set, kaman inda Bahaushe yake cewa setin abu, ko setin kwanuka, ko setin kujeru. So duk wani abu da ya zo a seti ana ce mishi set. Sannan kuma ka tsara abu, ka sa abu ya yi daidai. Misali, ko TV ne, a ce ba yi setting ɗin shi ba, a je a yi setting TV, ko kuma ka sai sabon waya sai ka ce bari in je a yi mun setting waya na, a sa mun su WhatsApp da sauransu. Na biyu, P, E, N, P, E, N, pen, pen, pen. Da aka ce pen, ana nufin abin rubutu wanda muke ce ma biro ko wani abu makamancin haka. So mutum ya ce pen, yana nufin wani abu zai rubutu da kai da shi a mai ink, ba kaman pencil ba da ake fekewa a wannan pen. Na uku, T, E, S, T, T, E, S, T, test, test, test. Idan aka ce test, zai ɗau ma'anan gwaji, ka gwada abu. Misali, in malamai sun koyar da ɗalibai, sai a ce za a musu test, wato za a gwada su a gani sun gane abin da aka koyar da su kuwa. Ko kuma an maka gyara a mota, ka ce bari in je in testing mota in ji ko abun yayi. Number four, P, E, S, T, P, E, S, T, P, S, pest, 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 pest. Idan aka ce pest, wato duk wani abu wanda shi ƙaruwa yake da kai, kai baka ƙaruwa da shi, shi ake ce ma pest. Misali, akwai ƙananan ƙwari wanda suke fitowa ko a gona ko a gida ko wani abu makamancin haka, wanda su suke zuwa su cinye maka amfanin gona ko su cinye maka abubuwanka na gida, ana kiransu pest. Misali, ko fara ya zo ya cinye maka amfanin gona, pest ne. Ko kuma ko kuɗin cizo ya fito ta cizo, ko wani duk wani abu dai wanda ƙwaro ne zai zo ya manne a jikinka, kai ya ƙara kai ba ƙara shi ba, ya zama pest. Har akan shigar da shi a cikin mutane a ce kai wannan mutumin pest ne, wato shi kullum ya zo kawai ya ta ɗiba a jikinka, kai ba za ka ƙara da shi a komai ba. Na biyar, N, E, S, T, N, E, S, T, nest, nest, nest. Nest zai ba da ma'anan sheƙa. Sheƙa, misali inda kaji ke zama su yi kwai, ko kuma wasu tsuntsaye inda suke su haɗa ɗan wurin kwana da suke sa abubuwa kamar duwatsu duwatsu ko ƙananan ƙananan tsintsiya ko kuma wasu fuka-fiki ko wani abu za su ɗan tera dai, wani ɗan sheƙa da za su yi wanda za su dinga ƙwansu a wurin, ana kiran shi nest. Number six, N, E, K, N, E, K, neck, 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 wuya. Wuya dai da aka sani, ko na mutum ko na dabba. Neck, wuya. Nan wurin gashi mun samu k, Da muka yi shi a wancan darasin da muka ce letter C da letter K sukan zo a tare, amma ko sun zo a tare za a fitar da ƙara ɗaya ne, wanda shine k. Shine muka yi a nan wurin aka samu neck. Number 7, S E N T, S E N T, sent, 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 wato aike, amma an riga an yi aiken. Misali, masu waya, idan ka tura text sai ka ga an rubuta maka sent, wato ya tafi. Ka riga abin da kake so ka aika, abin ya riga ya tafi, shi ake ce mai sent. Na number 8, S T E P, S T E P, step, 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 step. Aka ce step, wato a taka da kafa shine step. Inda zan ce step back, ina nufin kaɗan taka kai baya. So step, a hahau abu, ko ana zamanto ana tafiyan shi a flat, abu ne flat ana tafiya straight, ko kuma abu ne da akwai hawa a ciki, ana hawa a sama, duk za a kira, za a ce step. So kaman abu ne na ajiye, zan iya cewa step on this, ko kuma hau kan wannan, wato ka hau shi, ka taka shi, shine step, ka ɗaura ƙafa a kai. 9, T E N T, T E N T, tent, tent. Aka ce tent shine zai bada ma'ana kaman tenti da Bahaushe ke cewa, wato dan wani kaman gida ne ko dan wani bukka dan ƙarami da ake yi. A wani lokaci za ga da tamfol ake yin shi, wani lokaci da tamfol ake yin shi, wani dan bukka ne ko wani abu makamancin haka, muna kiran shi tent. Number 10, E N S E K T, E N in S E K T, sect, insect, insect, insect. Aka ce insect ana nufin ƙwaro, ko ma wani ƙwaro ma ana kiran shi insect. Spider ne, kuɗin cizo ne, mosquito ne, ko ma me ana kiran shi insect. Aka ce insect kawai ana nufin ƙwaro ko ma wanne. To akwai abin da za mu ce ma ake ce ma tricky words. Tricky words wato wasu kalmomi ne wanda suka ɗan aka samu canji, suka ɗan bijire ma doka, ba dokan da muka baku da farko ba. Ana kiransu tricky words. So yanzu daga number 11 har zuwa number 16 gaba ɗayansu sun zo a ja saboda a tuna mana cewa wannan tricky words ne. A baya da muka koyi ƙaran wannan ƙaran na letter E, na ce muku sautin shi E, sautin shi E. To amma a yanzu sautin shi zai koma E, wato sunan shi kenan a nan wa'annan kalaman, a wannan kalmomin. So number 11 za mu ce she. Da warko lokacin da S ya haɗu da H ana ce musu sh. Duk lokacin da S da H suka haɗu ana ce musu sh. To wannan kuma me ya ce E sai a ce E, sai zama she, she. Duk da lokacin wa'annan kalaman bai ba, amma na gwara a kawo su da wuri saboda za su taimaka mana wurin haɗa sentences ba daɗewa ba. She, aka ce she yana nufin ita, wato mace kenan, wata wanda ake magananta, ba kai mai magana ba, ba wanda kake magana da shi ba, kana labari ne akan wata. She. Number 12, na 12 kenan, the, e, the, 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 wato ana nufin shi abu ne da ake amfani da shi a tabbatar da abin da ake magana kan shi. Misali, kana magana da mutum, kana so ka ce mishi, a misali in na ce na ga ɓarawo da kuma na ga ɓarawon. So na ga ɓarawo sabon labari ne, na ga ɓarawon ba sabon labari ba, that means kana ɗorawa akan wani magana da kuka yi a baya. So zan kawo the wurin faɗan ɓarawon saboda a gane eh shi ne wanda muke magana a kai. Misali na ce the thief, ɓarawon, ko kuma bari amfani da kalmomin da muka yi a baya, pest, the pest. Muna ganewa? The insect, the tent. Wato duk lokacin da kawo the, wanda muke magana shi ya san abin, Da ce the pest, wato pest ɗin. The tent, wato tentin. The insect, wato shi ƙwaron. So ana amfani da the ne domin wanda kake magana shi ya san abin da kake magana a kai. 13, na 13, he, da e, he. Idan aka ce he, wato shi namiji. Number 11, she, ita mace. Number 13, he, shi namiji. Number 14, akwai m da e, me, me, wato ni kenan. 15, akwai w da e, we, mu kenan. Sai 16, b e, be, wato abu ya kasance. Kasancewa, abu ya kasance shine be. So mu dan duba wannan din daga 11 zuwa 16: she, she, the, the, he, he, me, me, we, we, be, be. Wato wannan three keywords ne wanda muka kawo su yanzu a cikin wannan darasi domin su taimaka mana, su sauƙa mana wurin yin sentence, wurin yin jimloli. Bari mu koma baya mu ga abin da muka koya a yau. Set, set, pen, pen, test, test, pest, pest, nest, nest, neck, neck, scent, scent, step, step, tent, tent, insect, insect, she, she, the, the, he, he, me, me, we, we, be, be. Kada a manta, inda ana jin daɗin wannan darasi, a mana subscribing, sannan a danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ka dinga gani. A mana like, a yi sharing domin wasu ma wanda ba su san da wannan darussan ba su ma su ƙaru. Kuma za mu ji daɗi inda za ka gaya mana daga ina kake kallon mu, sannan a raka mu da addu'a, Allah ya taimake mu akan wannan abin da muke yi. Yanzu bari mu ɗan yi sentences da abubuwan da muka koya a yau. Set a test. Set a test. Set a test. Set a test. A shirya gwaji. Shirya gwaji. Wato na koyar da wani abu, ina so in gani ko yaran sun gane. Mataimaki na zan juya ce "Set a test." Shirya gwaji. Wato a gwada mun su in gani ko sun gane. Number two, the pest is in a tent. The pest is in a tent. The pest is in a tent. The pest, wato shi na ce misali test, pest, misali ne na abu wanda shi ke karuwa da ke, ke baka karuwa da shi. Misali sauro zai zo cije ka, ke ba za ka wani karuwa da shi ba. Is in a tent. Tenti, tent kaman a gida ne ko wani ƙaramin wuri, matsuguni da ake haɗawa da tarpaulin. The test is in a tent. Wato shi pest ɗin yana cikin tentin nan. Zai yi wa wani ƙwaro ne mai damun ka, ko kuma zai yi wa wani mutum ne wanda shi kullum sai dai lallabo ya ƙaru da kai, kai ba za ka taɓa ƙaruwa da shi ba. Number three, I sent Ladidi. I sent Ladidi. I sent Ladidi. Na aiki Ladidi. Wato na aika ta wani wuri ta je, ba ƙara bayani a kai ba, kawai dai na aike ta. Misali an zo neman ta ne, "Where is Ladidi?" Na Ladidi? Oh, I sent Ladidi. Na aiki Ladidi. Number four, it's an insect. It's an insect. It's an insect. Ƙwaro ne. It's an. Me yasa na yi amfani da an a nan wurin maimakon amfani da a? Saboda insect ya fara da I, ko kuma sautin shi E, amma sunan shi I, wato shi wasali ne ko kuma vowel. Muna da su guda biyar. Akwai A, E, I, O da U. A kan mu damu, a gaba akwai darussan da za su zo su mana warware mana wannan abubuwan da kyau da kyau. To amma yanzu saboda zuwan letter I ne, shi sa muka ce an insect.
Da ba shi ba ne, da a ce kalmar insect bai fara da wasali ba, bai fara da A ko E ko I ko O ko U ba, da ba za mu sa an ba. Number five, na biyar, stick it in a pen. Stick it in a pen. Stick it in a pen. Stick it. Aka ce stick shi kadai yana nufin sanda, amma muka ce stick it muna nufin manna shi in a pen, wato a cikin biro. Misali, kana da biro ne kamar yaro haka da zai je makaranta, sai dan rubuta sunan shi haka, sai a soka mishi a cikin biron saboda ka ɗauke mishi biro, sai a ce stick it in a pen. Number seven, step in it. Step in it. Step in it. Shiga ciki, wato ka taka da kafanka ka shiga ciki. A misali, kwanaki na je gidan wani gona, na je ganin kaji, sai aka aje wani ɗan ruwa haka a bakin ƙofa, a da ruwan chemical. In ka zo takalmin ka, sai a ce step in it, wato ka taka ka shiga ciki saboda chemical din ya kashe duk wani ƙwayoyin cuta da takalman ka ya ɗibo kafin ka shiga cikin wurin. Number eight, it's in its neck. It's in its neck. It's in, yana cikin, its neck, wuyan shi. Shi misali dabba ne. It's in its neck, yana wuyansa, yana cikin wuyarsa. Misali, dabba ya haɗe wani abu da bai kamata ya haɗe ba, abin ya tsaya mishi a wuya. Misali, ƙwallo ne ko wani abun wasan yara, a ce ina abun, ka ce ai yana wuyansa. It's in its neck, yana cikin wuyarsa. Nine, it's a panic test. It's a panic test. It's a panic test. Panic me yake nufi? In mun tuna a baya mun yi shi, panic nuna tsoro shi ne panic. Panic test, wato ana gwada ka ne a gani zaka nuna tsoro. It's a panic test, wato gwaji ne akan juriyanka a gani za ka nuna tsoro ko ba za ka nuna tsoro ba. Number 10, it's a stick in a sack. It's a stick in a sack. It's a stick, sanda ne, in a sack, a cikin buhu. It's a stick in a sack, sanda ne a cikin buhu. 11, she is an assistant. She is an assistant. She is an assistant. Mataimakiya ce. Misali, ko a wurin wani mulki ko a wurin wani matsayi a office, a ce ita ai mataimakiya ce. She is an assistant. Number 9, the cat stinks. The cat stinks. Magen wari yake. The cat stinks. Number 13, he sat in the tent. He sat in the tent. He sat in the tent. A cikin tentin ya zauna. He sat, ya zauna. In the tent, a cikin tentin. He sat in the tent. Mu ɗan duba baya kaɗan. Number one, set a test. Set a test. Two, the pest is in a tent. The pest is in a tent. Three, I sent Ladidi. I sent Ladidi. Four, it's an insect. It's an insect. Five, stick it in a pen. Stick it in a pen. Six, it's a cat in a nest. It's a cat in a nest. Seven, step in it. Step in it. Eight, it's in its neck. It's in its neck. Nine, it's a panic test. It's a panic test. 10, it's a stick in a sack. It's a stick in a sack. 11, she is an assistant. She is an assistant. 12, the cat stinks. The cat stinks.
13. He sat in a tent. Sorry, he sat in the tent. He sat in the tent. A wannan number 6 din yana mun kaman na tsallake shi, amma in case na tsallake shi, yana nufin it's a cat, mage ne, in a nest, a cikin sheƙa. It's a cat in a nest. To alhamdulillah, mun kawo ƙarshen abin da za mu yi yau. A yanzu saututtukanmu sun kai guda takwas, kuma kalmomin da muke taɗawa yanzu muna da kalmomi guda 67. An ga to ana ta samun ci gaba kenan, ana ta samun ci gaba. Ka duba kalmomin da muka haddace zuwa yanzu. To idan ana jin daɗin wannan abun, kada a manta a dage wurin tsarkake niyya, a dage wurin naci, wurin maimaici. In ka kalla sau ɗaya ba gane ba, ka dawo ka sake kallo, ka dawo ka sake kallo har abin ya zauna. Sannan kada a manta a dage da addu'a. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.